Farko tafi wa yaro ƙarko. Duk ɗabi'ar da aka gwada mishi ba zai manta ba. Makaranta farinta, wace jigonta, rainon ‘ya'yanta, har tarbiyyarta. Makarantar farko wace a gurin ‘ya'yanta. Ita ke gyara, ita ke sauya, ita ke ɓata ta. Gwargwadon ilimin uwa, haka nan gun tarbiyyarta. Ɗa yana sata ko yana karta a cikin aikinta.
Da ya dawo sai me kuma ya faru?
Sai.
Baba? Baba, lafiya ka shigo cikin gidan ba sallama kuma sai buge-buge kake yi?
Uwaki nake nema. Ko baki ji ba? Na ce uwaki nake nema. Mahaukaciyar banza.
To baba, don Allah in na ɓata ma rai, don Allah ka yi haƙuri.
Na ƙi in yi haƙurin. Na ce na ƙi in yi haƙurin.
Baba. Baba, garin kwaki na ne fa, babu abin da za mu ci. Tun shekaran jiya fa, kuma wannan ma samu ne na jiƙa shi.
Wannan ke ta shafa. Na ce ke ta shafa, ko baki ji ba? Ke ‘yata ce, ni ubanki ne. Abincin naki da kika ajiye ni ya kamata ki bani in ci. Yaran zamani ba kwa tausayin iyayenku. Cikin banza kawai. Ne? Aikin banza, aikin wofi kawai, yaran zamani. Ni ba ubanki bane? Abincinki zaki ɗauka ki bani ni in ci, ke ki kwana da yunwa. Ko baki gane bane? Ban san me yasa yaran zamanin nan ba su da kunyan tausayin iyayensu ba. Aikin banza. Kin tsaya mun aka ki tashi bani wuri. Ai wallahi tallahi. Ko ajiyewa wani yayi ya kau da kai, wallahi zan ɗauka in ci. Ko baki ji ba? Na ci ki tashi a kaina. Oh, ya Allah. Yau ni Alhaji Jibrin, ni ne nake rawan kafa akan garin kwaki. Kai. Allahu akbar rayuwa. Wai kawai dan na karɓi cin hanci. Daga karɓan cin hanci kawai sai a kore ni a aiki. Allah shi kyauta. Wannan zamani ban san wani irin zamani ne muka shigo ba. Haka kurum kai wanda ma ya shigo da cin hanci ƙasar nan, wallahi tallahi ya ci kowa ne ne shi. Yasa ya koya mun sai da na kware daram dam dam akai ina yi. Sannan kawai za a zo na ji a jefa ni a gidan yari, aikin banza, aikin wofi. Wani, wani.
Na'am.
Taho nan. Wani. Wallahi ina cikin damuwa. Wai a ce kowa ya guje ni lokacin da nake da arzikin da gidan nan cike yake da jama'a, amma yanzu a rasa mutum ƙwaya ɗaya da zai ji ƙaina.
Baba, ka yi haƙuri. Ba na son ina ganin ka cikin damuwa. Ya Allah zai yaye maka damuwanka, ka dinga yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne uwani.
A dalilin kiranki, wata magana nake so mu yi da ke.
To baba, ina jin ka.
Kina dai ganin irin halin da muka shiga ciki. Kina ganin mahaifiyarki saboda wannan halin da muka shiga ciki ta kwanta ta mutu. Kuma yanzu duk duniyan nan ba wanda zai tallafa mini a rayuwa irin ki, dan ke kaɗai ne Allah ya bar min. A dalilin da yasa nace ke kaɗai zaki iya tallafa min, shi nake so in sanar da ke yanzu. Na lura na gani attajirai masu hali suke zuwa wajenki. Kuma ya zama wajibi dole ki bi su. Ki rinƙa samun mana 'yan kuɗaɗe wanda za mu ci gaba da rayuwar da muke kamar yadda muke da. Wannan shi ne dalilin da ya sa na kira ki. Kuma ya zama dole ki haƙura, ki bi umarnina don mu rufa ma junanmu asiri.
Subhanallahi, subhanallahi, a'udhu billahi. Baba, da bakinka kake faɗan wannan magana?
Wani, ki kalli tsaban idona kina gaya min kalmomin da ake gaya ma shaiɗanu?
Baba, ka yi haƙuri. Ka janye ƙudurinka, ba zan iya ba.
Wani, to wallahi talauci ba zai kashe ni ba. Ni dai ba zan mutu a talauci ba. Ko biki gane ba? To duk halin da ake ciki ga ƙudurina, ga abin da ke zuciyana kuma na sanar da ke yanzu. Ya zama wajibi ki bi abin da nake so. In har kina so mu ci gaba da rayuwa kamar da. Ko biki gane ba?
Umma, daga nan kuma ya kuka ƙare da baban naki?
Tun daga wannan ranar, babana ya share ni, ya daina kula ni, baya wata hulɗa da ni kwata-kwata, ya fita harkata.
Ke cewa mu zama lafiya.
Tashar 'yanci, tashar 'yanci, tashar 'yanci, tashar 'yanci, tashar 'yanci.
Assalamu alaikum. Baba, ina wuni? Baba, ina wuni?
Ke, wai dole ne in ansa ne? Ba kya ganin ina sauraron labarai ne?
Lokaci, muna muku barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga gidan nan, na ba miki ki ci uwar da zaki ci a gidan nan.
Makarantar farko ta fi wa yaro ƙarko. Duk ɗabi'ar da aka gwada
Baba, yunwa nake ji.
Ki mutu. Na ce ki mutu.
Baba, tun safe ban ci abinci ba.
Allah ya sa tun ran da aka haife ki ne zuwa yau baki ci abinci ba, ba abin da ya dame ni. Ko baki ji ba? Ai ban taɓa ganin ni mutum da mugunta. Mugunta? Ni zaki wa ma mugunta? Ai bari ki ji. Tun da kika ce ke ba za ki bi abin da ni nake so ba, to wallahi ko kina da wahala, za ki shekara 1000 baki ci abinci ba. Ko baki gane ba? Banda tsabar bakin mugunta irin naki, wai a ce kina da yanda zaki yi ki fitar da mu daga cikin wannan kwanjabul talauci, ki ce wai ke ba za ki ba, sai ke abin da ranki yake so. Ina ubanki in gaya miki ki kiji, wallahi ƙarya kike. Kin daɗe baki ci ba, kuma bari ki ji, hayan gidan nan ya kusa ƙarewa. Da zaran kuɗin haya ya ƙare, za ki yamma, zan balla da gudu in yi gabas. Ga gidan nan ki tsaya.
Wayyo Allah cikina. Wayyo. Cikina. Baba, ina wuni?
Baba, ina wuni? Baba.
Wai ba, wai ke dan Allah ke wace irin manyan yarinya ne ne? Me ke damun ki ne? To menene? Menene kike zo da shi? Ina jin ki.
Ba magana zan yi da kai.
Dawa, da ni zaki magana? Wallahi baki isa ba, ke ma kin sani. Na kin ga tahiya ta.
Ba magana arziki na zo maka da shi.
Alkhairi. Ke ya kina da wani maganan alkhairi da zaki da ni? Iyaka ki ce min kin amince da kudirin da nake so da ke ko?
Na amince.
Eh? Sake faɗa in ji?
Na amince.
A daga kanki to, daga kanki, daga kanki. Share wannan hawayen. Share shi, share shi. Ga wannan, zo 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 zo. Ga wannan wurin ki zauna. Yar albarka.
Baba, yanzu yunwa nake ji, rabona da abinci tun jiya da safe.
To kin ga. Yanzu me kike so ki ci? Me kike da sha'awan ci? Ki faɗa min yanzu nan fita in je in samo miki shi.
Baba, ko garin kwaki aka samu.
Garin kwaki kuma? A, ai fa yanzu tun da kin amince da ƙudurina, da ke da garin kwaki kun yi sallama. Sai dai kiga wasu na sha, amma ba ke ba. Abin da ya kamata a yi, yanzu zan fita in je in karɓo mana bashin kaza. Kin ga idan Allah ya sa business ɗin ya zo ya kankama, to kin ga sai mu je mu biya su. Ko ba ki gane ba?
Kaza, baba?
Kaza kuwa. Ai yanzu kin fi ƙarfin abin nan, saboda Allah ki duba duk yanda kika rame fa. Junan ɗinki duk ƙashi ya fito. Haba. Ai kaza za ki dinga ci daga yau har illa ma sha Allah. Ko ba ki gane ba? Saboda haka yanzu ki daina wannan kukan, ki share hawaye nan, ina so ki natsu ki shirya, bari yanzu zan fita. Insha Allah zan je an so miki kaza. Ko ba ki gane ba?
Umma, da gaske a lokacin kin amince har cikin zuciyarki?
Tabbas na amince.
To me yasa kika amince?
Saboda in kau da yunwar da take min barazana a tattare da ni.
Bayan nan kuma me ya faru?
Ƙarshen zance.
Idan aka ce ƙarshen zance, ana nufin ƙarshen magana.
Ƙarshen magana kuwa ana nufin
MTech Universal Concept.
Idan aka zo batun gine-gine na zamani.
Ƙwarai kuwa, MTech Universal Concept ƙwararru ne a wannan ɓangaren. Kama daga gine-ginen gidaje manya da ƙanana, ginin makarantu, estate-estate masu ƙayatarwa.
Ba su tsaya a nan ba, don ko ƙwararru ne wajen ginin hotel-hotel, titina da gadoji.
Duk waɗannan ingantattun ayyukan suna samuwa ne a ƙarƙashin jagorancin ƙwararre kuma fitaccen injiniya, wato Munir JM, wanda haziki ne kuma jajirtacce.
Ko dai ku neme mu a adres ɗinmu da ke
Number 185 Emir Haruna Road by Polytechnic Gate, Birnin Kebbi.